Ka ɗauko shi da wanda yake cewa manzan Allah ba Allah ba ne? Ya wanda yake kallon Ahmad Tijjani ya fi Allah, kake cewa takalmin gaba gari kake taka ma Ahmad Tijjani bai bi shi ba, za ku zauna lafiya da shi? Zai yiwu? Ba ɗaya muke ba, bambancin a bayyane yake. Kuma yan uwa, ku fahimci wannan maganar, kuma ko a ina ku faɗe ta. Hatta qadiyar Abdul Jabbar da ta faru aka yi ta a Kano, 'yan Tijjaniya da suka tsaya kan maganar Abdul Jabbar ka'in da na'in, me yasa suka tsaya? Tun malaman ɗariƙa a Kano ba wanda ya ragargaji Tijjaniya a Kano irin Abdul Jabbar, babu shi. Saboda ya ragargaji shugabansu da suka samu wannan gap ɗin, sai suka ba da ƙarfin abin 100% don a zo a yi. Amma ainihin magana ba akan manzan Allah ba ce. Idan kuna son tabbatar muku da haka, balan ban nan ba, insha Allah zan faɗa, zan tabbatar muku. Domin da aka zo muƙabala, an yi tambayoyi ga Abdul Jabbar guda 10. Ɗaya Maɗatai ya amsa kan magana auren na Khadija. Haka ɗaya Masa'udu ya amsa kan auren maganar wani ɓangare na maganar Safiya, inda Abdul Jabbar yake cewa da an danganta Annabi da cewa bunsuru kala kala, wa iyazu billah. Amma ragowar matsalolin guda takwas ga baki ɗayansu ma Rabi Rijiyar Lemo da Kabiru Bashir su suka amsa su. Haka dai an zo Allah ya aiki 10, kun bawa mutum biyu sun yi takwas, ku biyu kun yi daidai. Suwaye suka yi aikin? Kuma wallahi da an ban musu rago ba su iya ba. An fahimci me nake nufi? Ba za su iya ba. Ashe kun ga goyon bayan me suka yi? Goyon bayan maganar Abdul Jabbar a baya ya taɓa mai gidansu. Amma mu Ahlus Sunna mun yaƙi Abdul Jabbar 100% saboda ya muna ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ya faru kenan yayi, kuma an yaƙe shi. Kuma daga nan ko zuwa shekara 10,000 duniya za ta ƙara, bai isa ya kawo wannan abin a cikin littafin Bukhari da Muslim ba. An wuce wannan? Kun ga ashe maganar maja wani abu ne su a kansu suka yi. Mu a maja alfarma ta musu, mu kuma ta cuce mu, ta ɗaga su, ta kuma cuce mu a aƙida da da'awa. An gane? Idan kuka dawo kuka ce ana buƙatar maja za ta yi mana tasiri, a duk girman Najeriya akwai wanda Baffa Hoto da izaga sama da Malam Albani da Malam Jafar da Dr. Idris? Duk girman Najeriya akwai wanda ya zaga kamar su? Amma da aka zo kan maganar ba a neman taimakon manzan Allah in an shiga masifa sai Allah, an haɗe da Baffa Hoto da ko ba haɗe ba? Na da ya zagi Ɗahiru Bauchi, an kama shi ko ba a kama shi ba? Da aka je wajen DSS, an kalubalanci Baffa Hoto da akan maganar da ake cewa ya batanci ga Annabi? Ba kalubalance shi ba. Akan da kalubalance shi? Akan ya zagi Ɗahiru Bauchi. Ashe magana Annabi suke a nan gurin ko ta shehunansu? Na'am, ta shehunansu. Ƙalubalen ku, ku Ahlus Sunna masu son maja, masu son usulubi, wa kuka kirawo ya kama Abul Fatai da Junaidu akan zagin Malam Albani? Wa kuka kirawo a cikin Junaidu da Abul Fatai suka kama, aka kama su don zagin Malam Jafar? Wa kuka kirawo i kama su akan maganar zagin Dr. Idris Abdulaziz? Kun haɗu da Dr. Idris Abdulaziz a aƙida, kun haɗu da shi a manhaji, kun haɗu da shi a komai. Su kuma kun saba da su tun aƙida. Aƙidar su Allah na ko ina, yana masan gidansu, yana bola gidansu, yana shirfan, ina share gidansu. Mu kuma aƙidan mu Allah na sama. Tun a nan mun saba da su. Aƙidan mu da su, manzan Allah ba Allah ba ne, manzan Allah bawan Allah ne. A duk halittar da Allah ya a duniya, in dai halitta ce ba da ta kai manzan Allah, kowace iri ce, amma ba Allah ba ne, bawan Allah ne, manzan Allah ne. Su kuma suna kai manzan Allah matsayin Allah, suna ɗaukar shaunin su kai su matsayin Allah. Mun saba ko mu saba ba? Kun musu mujamala. Duk wani malamin da yake Kano a yanzu, kowaye, idan ka cire irin su Dr. Bashir Aliyu hafizahullah, ka cire irin su Dr. Abdulkadir Ismail, ka cire irin su Malam Dr. Mu'azzam Sulaiman da sauran ɗaiɗaikunsu, Irin su Dr. Kabiru Ƙofa, ka cire su da maka da ɗaiɗaikunsu kaf ɗinsu, in ba Dr. Ahmad Biyu ke da Malam Aminu Dini ba, ba wanda ba albarkacin Malam Jafar yake ci a sunna a Kano ba. Amma da aka zo aka zagi Malam Jafar ɗin, aka ringa cin mutuncin Malam Jafar ɗin, me kuka yi? Kuna da wannan majar Maɗatai yake fitowa ya ci mutuncin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, imar raddi na rashin kunya na jahilci. Ko a cikin ku na 'yan majar me kuka iya masa? Kuma sai kun tafi gaban Dr. Sani sai a ringa akaramakallah, salamu alaikum, akaramakallah, ai kala kala. Wannan me kenan? Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Me kuka yi masa? Kuna da majar nan Maɗatai yake zagin Ibn Taymiyya, ba yadda za a yi karatu a sati yana karatun sa na azumi ma bai zagi Ibn Taymiyya ba. Kuma amma kuna maja da shi, kuna maja da shi, ya zagi da Birnin Kudu, ya zagi waye, duk kun yi, kuma kuna maja da shi. To so muke ku gaya mana wace irin aƙida ku kuke yi ta ku, wace ce? An fahimta? Daga cikin salon da Ahlus Sunna suke, idan ka ɗauko wani abu, wannan matasan Ahlus Sunna namu 'yan neman shuhura, afwan, ba zan ci Ahlus Sunna ba, 'yan neman shuhura, idan Allah ya sa maka albarka a da'awarka, ka zo ka faɗi wani abu wanda ba daidai, wanda yake daidai, wanda kamar yadda Dr. Idris ɗin nan idan zai ɗaga darajarka, sai sun bi ka ta ƙasa, ta sama, ta gefe da gefe, suna ƙullo ma musiba da bala'in da sai ka fito ka janye wannan abin da ka faɗa don su rusa ma da'awarka. Kuma ina fatan Allah ya sa waɗanda nake magana suna ji ko su inkarin cewar abin da suka faɗa ɗin ba, na faɗa ɗin ba daidai ba ne. Akwai ƙadiyya da ta faru, har ne ƙadiyyar na gama in ba ku labarin, balan kama muku suna ba, sai sunan mutum ɗaya, shi ma kuma dan alkhairi ƙadiyya ta zama masa. Kowa ya san lokacin da Malam Abdallah Uthman Umar Gadon Kaya ya wata magana a kan ma'aikatan asibiti kan maganar night duty. Da yawa masu bin social media sun san maganar. An yi haka? Lokacin da ya maganar, abinda Malam Abdallah ya faɗa ɗin na ana yin sa na barna a wajen kwana aiki na asibiti, na night duty, ana yi ko ba yi? A matsayinsa na malamin addini, in yi wannan magana ya yi laifi? Da ya maganar farko, abinda wasu malamai suka fara inkari, don me isa wannan magana za a ce shi zai yi ta? Akwai malaman da suke saman son da ya kamata a ce su suka yi ba shi ne ba. Da ya faɗi maganar, akwai malami wanda dakta ne a nan garin, a nan Najeriya, kuma tsararsa ne a makaranta, tare suka yi karatu. Shi ya fara kira ya gaya masa. Wannan malamin ya ɗauki bidiyo wanda yake tabbatar da abin da Malam Abdallah ya faɗa ana ya tura masa. Me yake ba Malam Abdallah yaƙini cewa abin da aka yi din yana faruwa? Wannan malamin da ya tura bidiyo aka nuna masa shine malamin da ya koma wata lajinar kuma yake criticizing Malam Abdallah ya fiye surutu, a ɗauki mataki a kansa. Kuma aka zo aka tattauna, aka tattauna maganar, aka samu matsaya. Wasu suka ce abin da ya kamata kawai a hana Malam Abdullahi hawa mumbari shekara ɗaya, kai ƙara hawa mumbari. Wasu suka ce a ƙyale shi, a gaya manyan malamai, duk ran da ƙara ja wani abu da aka ce za a kama shi, a bari a kama shi. Wasu suka ce a kira malamai sa'anninsa su zo gaban manyan malamai su yi kata-kata a yi man, sannan a yi zuwa daga baya a gyara abin da aka nuna masa abin da ya ba daidai ba ne. Dan Allah, a cikin wannan ɓangarorin ku kaddara Malam Abdallah abin da ya kari laifi ne, ku kaddara haka. Dan Allah, wanne ne mazhabin annaba a cikin wayannan? Wanne ne akwai? To Malam Abdallah, kafin na je muku gaba, a wayanda suke maganan nan duk girman Kano ba wanda ya sunna abin da ya mata.
Wallahi ba za ka rasa masallacin Juma'a bai gaza 30 ko 40 wanda yake ƙarƙashin sa yanzu a shi aka ba waƙafi, ya ɗauki ɗalibansa wanda bai da wani ɗalibin ma bai da gurin kwana wallahi, amma ya ba shi gidan liman ɗin da aka bayar da masallacin, ya ce je ya zauna iya rayuwarsa ya limanci, ya karantar da mutane addini. Yanzu wannan alkhairin nasa aikin wasa ne? Kuma kaf cikin wanda suke magana nan ba wanda ya kai shi dauriyar zama ibada ilimi. Kuma da za ka zo ka zuba mu'amala ta ɗan adam kai da shi, wallahi duk ya fi su. Sai suka yi masa wannan. Wannan malamin mai cewar mai zuwa ya ce a criticizing nasa, da aka na ce kar ku yadda ku yi masa wannan abu, saboda an samu wata ƙadiyya ta wani profesa a Najeriya nan wanda ya zo yake kare 'yan bidiya idan sun yi ɓarna, Ahlus sunna sun yi abu kuma ya taso musu. Malam Abdullahi ya magana a kansa, kuka tashi a cikin ku aka samu wanda suka zagaye suka je suka karfafi wannan profesan don ya ci mutuncin Malam Abdullah. Na ce tun da ya san ku da wannan, in kun kama gyaran ba zai karɓa ba, a nemi wanda yake ganin mutunci, in ma da mulahazar a yi musu magana lasimar zai gyara. Aka lissafa wanda ni ya faɗi wanda nake kallon ni yana da fahimta da su a ciki, na sa hadda wannan daktan, na hadda wannan daktan, na ce da shi aje da shi, shi ya ɗauke ni a mota isa na raka shi gurin Malam Abdallah Gadon Kaya. Ya je ya marnas, ina zuwa wajensa, an gama a majalisinsa, an kai ziyara, an komai an gama, mun fito muna motarsa. Sai ce mun zauna mun yi mitin a lajina, amma su Malam Mahabub sun ɗau zafi a kanka. Sai na ce a Dakta, ba zafi muka ɗauka ba, tattaunawa kai, kuma shi ɗin shi ya ce a tattauna maganar. Wasu ɓangare suka ce a yi ma kaza, wasu ɓangare suka ce kaza, wasu ɓangare suka ce kaza. Saboda haka ni kuma na ce kar a yi ma kaza, saboda a lokaci kaza ƙadiyya kaza ta faru, sun munafunce ka a kaza, a kira wani da wani da wani a yi musu magana, in sun ma magana la'alla za ka ji. A lokacin da muke magana akwai ɗalibin Malam Abdallah, sai ya ɗauki wannan magana sai je lajinar ɗaliban Malam Abdallah, sai yake cewa Allah yana kawo Malam Abdallah taimakon an kawo masa farmaki, yanzu ma an kama farmaki guri kaza, malam wane shi ya bashi kariya. To a lajinan Malam Abdallah akwai wanda suna cikin waccan lajinar tamu kuma, sai suka ɗauke wannan sautiyat ɗin da ɗalibin Malam Abdullahi, sai suka kai wa waɗancan waɗanda suke cewa a kama Malam Abdullah kaza, a yi maka kaza, a yi maka kaza. Saboda haka sai aka kirawo ni, aka ce an kira ni a titsiye ni, mun ɗauki sirrin lajinar mun kai wa Malam Abdallah. Sai na ce ba ni na kai ba, ga wanda ya ce kaza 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 kaza, a kira shi. In an kira shi me ya kamata a yi? Sai a kira ni. Ba a kira ni ba kawai sai aka ce ai ya zo ya ce ai laifin ni ne, ya ce kan na faɗa na faɗa, saboda haka an dakatar da ni ila ajalin gairu musamman. Mahallin shahid, sai da aka ce da Malam Abdallah ya fito i janye wannan kalmar, kuma sai da ya fito i janye, kuma akan abin da ya tabbata. Wannan menene? Ba rusa da'awa ba? Idan banda Allah ya dubi zuciyarsa ya sa masa albarka, ya dubi ikhlasinsa, da sai mutane su bi sauraron sa, ce in yi magana yana tufka me da warwara. To wannan salon Ahlus sunna kuna kallon barazanar da 'yan bid'a suke mana, idan ba ku ɗauki matakin gyara ba, wallahi billahi al'azim Allah zai kau da ku, domin Allah ba zai rusa addininsa ba, alkawari yayi. Saboda haka ina tabbatar muku wallahi Allah zai shafa tarihin ku, a daina zancen ku, a daina ma magana ku, zai kawo inda za su zo su yi abin da ya kamata su yi. Wannan ba shawara ce ta ku gyara ku ga ku daina ba, ƙalubale ne kawai a gaban ku. Ku yi ruwanku, kar ku yi ruwanku, amma da sannu Allah zai kawo wanda su iya sha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah zai kawo wanda za su yi wannan abin. Maganar ƙarshe kan maganar gwamnan Bauchi. Gwamnan Bauchi Bala Ƙaura, abin da ya akan maganar Dr. Idris Abdulaziz magana ce wadda take sarahatan zalunta. Sai farko sharaɗuɗɗukan da ka sa Dr. Idris na aibelinsa, in ma ya yi laifi, laifinsa bai kai ya sa masa wannan sharaɗin ba.
Da kuma ka sa masa dan ka musguna mar, ka cuce shi, Allah ya kawo inda suka yi da za su yi sacrificing rayuwarsu da duk abin da suke samu ɗin koma me don su ba shi kariya saboda kiyaye tauhidin Allah. Sai aka koma kuma ana ba su tsoro da idan sun yi wannan abin za a rasar da su abincinsu ko aikinsu. To kamar yadda muke gaya ma, kai ma wallahi ni ba na baka shawara ko da minti ɗaya, amma ina so in tabbatar maka, in Allah yadda, in Allah ya so, sai ka an manta da tarihinka a Najeriya kamar ba a taɓa yinka ba, kuma kana da rai. In Allah yadda, kana da rai da lafiyarka, in Allah da sai an ce Bala Ƙauran Bauchi, a ce wane ne Bala Ƙauran Bauchi? Idan ka ga dama ka zaunar da Dr. Idris a prison har ya mutu, sai an yi sallah, sai mun ce Allah ɗaya ne, sai mun ce a wajen Allah yake bauta shi kadai, a wajen sa yake neman taimako, ba a neman taimakon manzon Allah an shiga masifa. Idan ka isa ka karaɗa Najeriya gaba ɗaya, ka ce kar a faɗi wannan abin a Najeriya. Kuma ina so in gaya maka, waɗanda ka riƙe kake kallon cewa wai su ne wasu mutane da su yi maka rana, aikin banza ka riƙe. Mu a wajenmu ma imanin su ba ma mu yadda da shi ba, ba mu yadda da shi ba, ba mu yadda da su ba. Kuma a ƙa'ida, in ban da zalunci, wanda baya tare da ni yana cikin abokan rigima ta, ta yaya za a yi mun shari'a? A ina zai yiwu? Kai dan Tijjaniya ne, yaron Ɗahiru Bauchi ne kai, tun kana ministan Abuja, tun kana sanata, tun ma kana mai kowa ya san ka. Kuma magana kake babanka ne shi, kunyarsa kake ji, baya sa ka abu ka ƙi. Da kai da shi dukkan ku, man kana yuridul izzata falillahi izzatu jami'a. Ko me kake ji, in Allah ya yarda, Allah sai ya kare Dr. Idris, Allah sai ya bashi mafita. In Allah ya yarda, Dr. Idris zai fito ya ci gaba da yaɗa tauhidi a doron ƙasa yadda kake kana ji, ba abin da kai saka yi. An yi darasi irin ka irin ka a Najeriya. Dan Baba Suntai ya je garin Suntai, ina Taraba, ba na manta lokacin nan. Aka yi mitin da shi, ya daga biro ya ce idan yana da rai, musulmin Taraba wannan sai ya fi musulmin Taraba kima da mutunci. Ya hau helicopter ya faɗo, ƙwaƙwalwarsa ta kifa. Idan ka kalli ɗan Baba kai ma dariya, sai ya ma dariya. Idan ka gaya min magana, sai ya maimaita ma abin da ka gaya mar. Sai an samu pampers, da kuma ana ma jiniya, ya kashi a pampers a cire, ya fitsari a pampers a cire. An yi Wase a Kano, an yi an gama, an yi Yokowa a Kaduna, duk an yi su. Haka duniyar take, inda ta faru a kansu ka jira. Ba da Dr. Idris kake faɗa ba, da Allah kake faɗa. Ba kuma wanda yake faɗa da Allah ikai labari. In Allah yadda, in Allah yadda, a kusa Allah zai nuna ma iyakarka. Kada Allah ya sa ka ji rarrashi, kada Allah ya sa ka ɗauki nasiha. Kamun Allah muke ma fatan ya kama ka. Kamun Allah muke, in ka ga dama duk abin da ka za ka iya mana kai mana, ko mun mutu sai an yi sunna, wallahi sai an yi. Ka daina, kar ka daina, duk ɗaya. Baka kama masu cewa Ibn Yas Allah ba ne, baka kama mai cewa annabi ya zo gindin bishiya a lulluba ya koya masa alƙur'ani tun daga alhamdulillah zuwa minal jannati wan nas ba. Baka kama masu cewa baba uban Allah Inyasi ba. Baka kama masu cewa Inyasi arzuta su ko ya wadata su ba, saboda kai azzalimi ne, maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah. Ka zo kuma kake kama wanda ya ce a bautawa Allah shi kaɗai. Allah ya rusa ka, Allah kar ya biya bukatunka, Allah duk inda tunaninka yake Allah ya toshe shi, duk inda nasararka take Allah ya rusa ta. Allah kada ya biya maka bukatunka ta inda duk ka tinkari abu, Allah ya rusa maka abin da ka tinkare shi. Allah ya gwada maka iyakarka akan abin da kai. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan gaba kida, wanda ne kuskure Allah ya mana afwani da ku gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai, alhamdulillah. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sheikh Malam Mahabub kenan daga birnin Kano.
An dai ji ga ya akwai kanancin ya fito ko ba haka ba? To Allah saka da alkhairi, muna dai ƙara godiya. Wannan takanas ta Kano da mutum ya ta wato takan ta Kano kuma daga Kano yake ba, to muna godiya, Allah saka alkhairi da wannan zumunci da aka yi mana. Allah ba da lada. Abinda malai faɗa, Allah amfanar da mu a cikin abin da aka faɗa, kuma ya ƙara jawo, ya ƙara mai da wa'azin namu kan turba, ma'ana da awa annabawa ga yadda take. Ganin yadda lokaci ya tafi, a kuma malai ta tattauna wasu matsaloli, wasu sirrori ne da suke faruwa na damuwa a abin nan. Shi yasa duk da da muke jama'a shine Ahlus sunna mu sa hankali a ciki. Da abin da mu bayan sa ilimi kuma a sa hankali, mu san inda ke mana ciwo. Allah ke yin komai, mun sani, mun karanta a cikin karatu yau, kuma kun riga kun sani Allah ke yin komai. Idan Allah ya wani baka isa ka hana shi ba. In Allah ya ga dama ya wani zama kaza, har su wanda suka shahara ba su suka yi kansu ba. Malam Albani, wani malami ya ce, wai malam ya aka ka zama irin haka? Ce shi ma bai sani ba, Allah ne haka din. To ya kamata mu sa Allah a gaba. Duk abin da muke ba mu sa Allah ba, ai zai zama aikin banza ne da asara a gari mu. Allah shi kiyaye. Akwai tamboyi gaskiya, gashi lokaci ya ƙure. Kun ga shi sa muka zaɓi karatun mu ya zama bayan sallar isha gaskiya, saboda magarba ne kaga dare ya ja. Gashi muna tunkara ƙarfe 11 ne yanzu na dare a wannan zama namu. Akwai kuma wanda suke da nisa suka zo, musamman kuma ga mata. Da haka masu tambayoyi su yi haƙuri, bai wuce ɗaya ko biyu za a karanta ba. Na farko Malam Mahbub ya fara ba da amsa a kai tambayar da ke shin da gaske ne Dr. Idris an bayar da belinsa kuma kotu ta hana shi dawowa? To mun faɗa jiya a Juma'a abin da ya faru a gurin jama'a. Babu shakka an kira malam, wato an samu saɓani. Na farko sun ce ya muna ladabi ga manzon Allah. To da suka gan an zo an zauna akan maganar muna ladabi, to dara ce ya tafi gida, ba inda za su iya kawowa. Sai aka canza, aka mai da shi wai ya je yana so ya kawo tarzoma a gari. Abinda aka kira shi kenan akai. Shekara 30 da malam ke wazi a taɓa dungure wani hanci ba. Hasali an yi gwamnatocin baya da in ana rikici shi malam ɗin ake ɗauka. In je ta matasa ce da Allah ku haƙuri, ni ne Malam Idris Abdulaziz, ku yi haƙuri ku kwanta, su koma su tafi gida. An yi gwamnatocin, ku bincika a Bauchi a haka. Amma kaga aka yi kawo wani abun. Ga wanda ya ce za su kashe Malam Idris, za su rushe masallacinsa, za su kaza, za su kaza, idan gwamnati ba ɗauki mataki ba za su yi kaza. Ɗan gidan Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, gwamnati ba ta kama shi ba. Wa yake shirin tada tarzoma da tada zaune tsaye a garin? Malam Idris da bai ce zai kashe ko wancan da ya ce zai kashe, zai rusa, zai tada bala'i. Sun faɗi wani abubuwan gasan kalma masu kyau masu yawa. Akwai wanda suke mani ko sunan su masu ambata ne a wajen wallahi. To Allah ke an ba da bil da aka je kotu akan cajin, an yi makadakis da aka yi dan ba a je da wuri ba, sai da yamma aka je aka ce an ba da beli, aka sa sharuɗa wasu da alƙali da hakimi da babaran sakatare sun zo wajen sa abin nan har sun sa hannu, daga ba suka sake janyewa su ma dai. Ina fatan fahimta. So wajen cika belin ne an sa kamar da ma ce ba zai ciku ba, amma dai za a shiga kotu ranar 24 ga wata akan dai matsalas. Kuma yan uwa suna nan suna abin da kamata, ko addu'o'in da kuke yi wallahi wadatar. Kuma kamar da malam faɗa, ko malam ta gidan yari ba asara yi ba, ba kan shi fara ba, shi kadai fara gidan yari ba. Annabi Yusuf ya fi yayi, Malam Imam Ahmad bin Hanbal shekarar shi nawa a gidan yari? Shekul Islam shekarar shi nawa? Abu Hanifa, Imam Malik ibn Anas, duk ga su nan wanda babu lissafi. To izza ce ma ba gaskiya, kamar da Malam Amin Daura ke cewa kan ma ka tausaya mana mu in an kama mu an ɗaure ko an kashe mu, ba kaka ɗauka wai kuskure muka yi, a dama muna sana hanyar, dama akwai wannan matsalolin muka shiga yawa, ba wai sabon abu ba ne kawai. Yawwa, kuma kamar na faɗa muku, Allah zai taimaki Malam Idris ko mu jima ko mu daɗe, ko wani ya sa mai hannu ko ba a sa hannu ba, wallahi sai Allah ya taimake shi, tunda aqida da tauhidi yake karantawa. Allah ya sa alkhairi. Kuma ina ganin wannan kawai ko haƙuri za mu tsaya saboda asalin mutane su tafi gida insha Allah ta'ala. Sai wani karo in mun sake kiran ku wa'azozi masu kama da irin wannan abin nan topic din, kamar yadda Malam Albani ya yi mana alƙawari cewa Lokaci ba lokacin Allah da za a ringa kiran mutane wa'azozi na wayar da kai da haskaka masu, insha Allah za a shiga da yi a abin nan insha Allah ta'ala. Sannan ƙarshe muna addu'a ga su malamanmu gaba ɗaya, tun daga kan waɗanda suka dasa suka rayar da wannan da'awa, su Malam Bakar Gumi, da malaman Izala da suka yi wannan gwagwarmaya da na da da na yanzu, da malamanmu na sunna, dukkan muna addu'a fatan Allah ba mu nasara, Allah ɗaukaka addinin Musulunci, Allah ya kaskantar da kafirci. Wannan makaranta ta mu ta Darul Hadisi Lafiya, maroƙon Allah, Allah tsare mana ita, Allah ƙara mata ɗaukaka, Allah ya ikaita inda Malam Albani ya hara fi da nan ma mu kuma Allah jagorance mu, Allah kuma ya sa mu gama lafiya. A ɗaliban ilimi zan cike da ku. Kun ga matsalar nan ta wuce jin kaset da cin mahadarori. Wallahi ku tsaya ku yi karatu. Akwai shubuhohi da suke yaɗawa, suna yaɗa shubuhohi, duk da in kana da hadisi ba wani matsala ba ne. To ku tsaya ku yi karatu, ku ringa zuwa majalis, malamai su buɗe majalis a sa karatu tun daga farko a yi a sauke, madadin wa'azozi da mahazara da bayyana a gidan talabijin. Wannan din gaskiya ba wani burge ne ke sosai ba, shi yasa ni ban cika ma shiga irin wannan abubuwan ba. Ni na fi gane zuwan sa littafi daga bango zuwa bango mu sauke da ɗalibai ko a to ni na fi fahimtar wannan ma gaskiya. Ni ko aji ka gaban ma kamar ma ban iya shi ba nake gani wa'azi, amma na fi fahimta cewa to ina aka tashi ta ce babu kaza, to a ci gaba da wannan karatu din, saboda tarbiyyar da Malam Albani mana kenan, ana wa'azi amma mai da hankali kan karatu. To da muke ga yan ɗalibai da malamai shine mai da hankali kan karatu. Allah ya sa albarka. Mata da suka zo, Allah mai da ku gida lafiya. Maza, Allah mai da ku gida lafiya. Duk mai buƙata cikin mu, Allah ya biya mana bukatun mu. Duk mai matsala cikin mu, Allah ya kai mana maganin matsalolin mu. Wannan ƙasa ta mu, Allah ya zauna mai ita lafiya, Allah mana maganin sharrori, Allah haɗa kan musulmi akan abin da ke daidai. Allah ka taimaki Malam Idris akan maƙiyansa, Allah ka taimake shi akan mahasadansa, Allah ka sa mai mafita kamar da ka sa wa ire-irensa suka gabace shi mafita a cikin rayuwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.